شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam.
يومنا هدو ga watan Zulqa'da, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 21 ko ga watan huɗu shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin karatu a cikin littafin Al-Usul Thalatha. Wannan shine karatunmu na 16 ko? Ina ne makwana? Na'am. Yawwa. Wa badaha, muna bayani ne dangane da wato tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama a taƙaice. Malam ya ce wa badaha, bayan waɗannan shekaru 13, umira bil hijira, an umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da yin hijira ilal Madinati, ya zuwa Madina, saboda mutanen Makka sun nuna ƙiyayya da ƙin yarda da imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah subhanahu wataala ya ce ya bar garin Makka ya tai Madina. Me yasa? Saboda mutanen Madina, Allah sallallahu alaihi wasallam kafin haka ya aika masu jakadu waɗanda suke koyar da su. Bayan sun kira su zuwa ga addinin musulunci sun karɓa, ko musulunci ya taba zuwa, ya ta watsuwa, ya ta yaɗuwa a cikin wato sasannin garin Madina. Abin da ya sa mutanen Madina suka yi zuciya akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan an hana shi bayyana addini a garin Makka, to ya zo garin su ya bayyana addini, su shirye suke su kama mashi. Suna shirye su tsare Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ba shi kariya fiye da yadda suke ba kansu da iyalansu da dukiyarsu da garinsu kariya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam an umarce shi da yin hijira zuwa Madina. Wal hijratu, malam ya ce abin da ake ce ma hijira al intiqal, shine tashi min baladi shirki, daga garin da ake bautar wani Allah kuma aka hana ka ka bauta ma Allah, ake cutar da kai, ake tsangwamarka, duk waɗansu abubuwa na addini an hana ka ka yi, ila biladil ko ila baladil islam, ya zuwa garin musulunci, garin da za ka bayyana addininka kuma ka yi shi cikin zaman lafiya, cikin jin daɗi da walwala. Wannan shi ake ce ma hijira. Mutum wato ya bar garinsu saboda garinsu ba a barin shi addinin musulunci, ya je garin wasu waɗanda su sun yarda ya addinin musulunci. Wannan shine ma'anar hijira a taƙaice. Kuma tana da kashe-kashe, tana da nau'i-nau'i. Wahiya baqiya, ita hijira wanzazza ce, tana nan dindindin, ba ta karewa, ila an taquma sa'a, har inda alkiyama za ta tsayuwa, hijira tana nan. Mana yanzu haka akwai hijira, gobe ma akwai, jibi ma akwai, kullum akwai hijira, saboda kullum makiya Allah suna nan, kullum masu kin addinin Allah suna nan, kullum masu kiyayya da masu addinin Allah subhanahu wataala ba su karewa, suna nan. To kullum sai an samu wani wuri Wanda za a cuta ma mutum ana shi addini. Haka a cikin gari ma guda ɗaya kana iya tashi daga unguwar da kaga wato ba daman gudanar da abubuwa na addini, unguwan shegantaka da shiririta da sabon Allah da ayyukan asha sun yawa, kana iya tashi daga wannan unguwa ka koma unguwar da babu wannan. Muna ganewa ku? To a tashi alkiyama tana nan, ba za ta kare ba. Ba wai zamanin annabi kada aka hijira ba yanzu kuma ta kare ba, a'a, har zawa yanzu, har tashin alkiyama hijira tana nan, saboda kiyayya da addinin Allah ba za ta kare ba. Wa dalilu, malam ya ce dalili akan cewa hijira tana nan, qauluhu ta'ala, magana Allah subhanahu wataala, innal ladhina tawaffahumul malaika. Allah ya ce lalle waɗanda mala'iku ke karɓar ransu, zalimi anfusihim, alhali lokacin da mala'iku ke karɓar ransu sun cuci kansu, sun zalunci kansu, sun yi makansu ba daidai ba, ma'ana ba su bar rayukansu suka bauta ma Allah da kyau ba, suka tsaya suka bai ma duniya, suka cuci mutane. To lokacin da mala'iku za su karɓar rayukansu ba su tuba ba, suna nan kan haka. Qalu fima kuntum, mala'iku za su tambaye su, a cikin menene kuka kasance? Ma'ana cikin wane irin yanayi kuka zauna har zawa yau da muka zo karɓar rayuwarku, ku yi mana bayani. Qalu, sai su ce ma mala'iku, kunna mustad'afina fil ard, mun kasance an launana mu a cikin ƙasa, an kaskantar da mu, an maida mu masu launi, an maida mu ba kowan kowa ba, ba mu da wata kima, ba mu da wata daraja. Haka muka rayu, ana tsangwaman mu, ana waran mu, ana kyamun mu, ba a barin mu mu yi addinin mu yadda ya kamata. Qalu, sai mala'ikun su ce musu, alam takun ardullahi wasi'a, shin ƙasan Allah subhanahu wataala, duniyan nan da kuka rayu a cikinta, ba ta kasance mai yalwa mai faɗi ba? Ƙasan Allah mai faɗi ce. To sai mala'iku su masu wannan tambaya, fatuhajiru fiha, tunda ƙasar Allah tana da faɗi, tana da yalwa, dan me ba ku tai kuka hijira a cikinta ba? Ku tashi daga inda aka hana ku, ku je inda ba za a hana ku ba. Allah ya ce fa ulaika ma'awahum jahannam. To waɗannan makomasu wutar jahannama ce. Waɗanda suka yarda suka watsar da addininsu, suka kaskantar da shi. Haka ko wani wurin aiki za ka tahiya a hana ka addini, ya kamata ka bar wannan aiki, ka nemi wani aiki wanda ba za a hana ka addini ba. Wasa'at masira. Allah ta'ala ya ce kuma wato jahannama ta yi muni a ce ita ce makoman mutum. A ce ka rayu a duniya shekara 35 ko 40 ko 45 ko 50 ko da biyar ko 60 ko 70, a ce duk ka kare kai da kawanka, duk ka kare juye-juyenka da duk wasu wahalhalu, kuma makomarka jahannama ce. Allah wadda a ce duk shekarun nan da kai baka neman makanka gidan aljanna ba, ka san kayi asara, asara babba ma. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah ala dhalika huwal khusranul mubin. Wanda ya asara ta gaskiya shine wanda ya rasa kanshi kuma ya rasa iyalin shi, da shi da iyalin gaba ɗaya sun yi wuta. Illal mustad'afina, Allah ta'ala ce sai dai waɗanda aka raunana su, minar rijali, daga cikin maza, ma'ana masu tsohi ne, waɗanda sun riga sun tsuwa, sun yi tagwab-tagwab, ba su da iko, ba san yadda za su yi su yi hijira zuwa garin da za su yin addini ba. Haka suka rayu saboda sun riga sun tsufa, girma ya kama su. Wani sa'i da kuma mata waɗanda aka raunana su ma daga cikin mata, waɗanda ka san mace wato ba ta iya yin abu dole sai da jagorancin ɗa namiji, ita kare ba za ta iya yin wani abu ba. To saboda haka ba ta samu daman wato ita ma hijira daga garin da aka hana ta addini ba zuwa garin da ba za a hana ta addini ba. Walwildan, da kuma 'yan ƙananan yara, kaga su ba sai an masu jagoranci. La yastati'una hilatan, Allah ya ce ba su iya yin wani dabara ko wani yunkuri, ba za su samu daman haka ba waɗannan da mata da tsofaffi da ƙananan yara. Wala ya taduna sabila, kuma ba su iya gane hanyar da za su bi su hijira din. Allah ya ce to ban da su, su kan bayan wuta ba ne. Fa ulaika asallahu, Allah ta'ala ce to waɗannan tabbas Allah ta'ala ya kusa an yi afuwa anhu, ya bai masu. Sun yi laifi amma saboda suna da uzuri to Allah ya yafe masu. Wa kana Allah, Allah ta'ala ya kasance afuwan, bai yawan yafewa ne. Allah yana yawan yafewa ga bayi, wa yafu an kathir, yana yafe maku abubuwa da dama da kuke aikatawa. Ghafura, kuma Allah ta'ala ya kasance mai yawan gafara ne ga dukkan wanda ya tuba. Wannan aya dalili ce malam ya kawo da take nuna cewa hijira tana nan dindindin, ba za ta kare ba har zuwa tashin alkiyama. Baraka da lokacin da ka samu damuwa aka tsangwama maka, aka hana ka walwala ta addinin musulunci, to kana da damar ka tashi daga wannan garin. Kamar yanda idan damuwa ta same ka ta ainihi talauci, kana barin garinku ka tai cirani, sai duniya lahira ba za ka mata wannan ba. Ka tai cirani, ka tai diga neman duniya. To haka ya kamata da lokacin da aka hana ka yin addini yadda ya kamata, to ka tai ciranin addini, ka tai diga addini, ka tai inda za ka samun walwalarka ta addini, ka samu ‘yanci ka bauta ma Allah subhanahu wataala. In dai kana so ka gama da duniya lafiya, ka tsira daga wutar jahannama, sai ka yi haka. Wa qawluhu ta'ala, da kuma maganan Allah mai girma da ɗaukaka da ya ce, ya ibadiyal ladina amanu, ya ku bayina waɗanda suka ba da gaskiya ga Allah subhanahu wataala, inna ardi wasi'a, lalle ƙasa ta ba ƙasa ce mai faɗi, ƙasa ce mai yalwa. Fa iyaya fa'budun, to tunda tana da faɗi, tana da yalwa, ƙatuwa ce duniya, to ku samu inda za ku bauta mana ni kadai, kar ku yarda ku yi shirka da ni, kar ku yarda da sunan cewa an matsa maku ku yi shirka da ni. A kuna iya barin wannan garin ku je garin da za ku samu ku bauta mana ni kadai ba tare da kun bauta ma wani na ba. Qala al-Baghawi, Malam Baghawi ya ce rahimahullah, Allah ya mashi rahama, sababu nuzuli hadhihi al-aya, mafarin saukar wannan aya. Shi Imam al-Baghawi yana da tafsiri na Alqur'ani mai girma, yau yana da kusan shekara 900 da rasuwa. Yana littattafai da dama, yana da tafsirin Alqur'ani mai girma, kuma tafsirin shi yana daga cikin mafi kyawun tafsirai. Sa'annan yana da wato littafin da ake ce ma Sharhus Sunna, hadisai da ya tattaro masu ɗimbin yawa, dubban hadisai yake masu bayani, yake masu fassara. Sannan yana littafi game da tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Asalin shi mutumin wajen Afghanistan ne, mutumin garin Baga ne. Baga wani gari ne can cikin tsaunuka, waɗannan masu wuyan tsallakawa, masu wuyan rayuwa, a nan ya rayu a cikin ƙasar Afghanistan. Babban malami ne, bijimi sosai, malamin hadisi ne, malamin fiqh ne, malamin tafsiri ne, malamin sira ne. Ilimin muka gaba ɗaya, duk fanninnika gaba ɗaya Allah ta'ala ya baye su. Yace to sababu nuzul hadhihi al-aya, mabarin saukar wannan aya, fil muslimina, ta saukar a cikin musulmi, alladhina fi Makka, musulman da ke garin Makka, lam yuhajiru, ba su hijira ba. Sai Allah subhanahu wataala ya kira su ya ce, ya ku bayina, inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budun. Nadahumullahu bismil iman, Allah ya kira su da sunan imani. Haka ne ko? Yace masu ya ibadi alladhina amanu, ya bayina waɗanda suka yi imani. Kaga Allah ya kira su da sunan imani.
Babban suna kenan. Wa dalilu, malam ya ce dalili alal hijrati, akan cewa hijira tana nan, minas sunnati, daga sunnan manzon Allah alaihi salatu wassalam, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce la tanqati'ul hijra, hijira ba za ta kare ba, ba za ta yanki ba, hatta tanqati at-tauba, har sai tuba ta yanki, ma'ana sai an dakatar da tuba. Matukar dai ana karɓar tuba, to hijira tana nan. Saboda in baka yi ba, in ka tuba sai Allah ya yafe maka ko ba za ta yi. To da zaran an yanke ta, to shikenan, ita ma hijira ta kare. Duk wanda bai yi ba gabanin a kulle ƙofar tuba, to Allah subhanahu wataala ba zai karɓo zurin shi ba saboda ya ƙi hijira ba. Akwai lokacin da za a dakatar da tuba, a tsaida ta, shikenan. A lokacin da rana ta hito daga yamma, shikenan an kulle, ba za a tuba. Duk wanda ya tuba, Allah ba zai yafi mashi ba a wannan lokacin. Da lokacin da mutum ya zo mutuwa, mutum ya zo mutuwa ya tabbata mutuwa za yi, walaysat at-tawbatu lil ladina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al-ana. Allah ta'ala ya ce tuba bata kasance ga waɗanda suke aikata ayyukan asha ba, mugayen ayyuka waɗanda Allah ya hana, ba su tuba ba har sai da mutuwa ta zo maɗayansu, sai ce yanzu na tuba. Allah ya ce to bai da tuba wannan. Walallazina yamutuna hum kuffar, haka ma waɗanda suka mutu suna kafare ba su da tuba. To akwai lokacin da za a dakatar da tuba. Wala tanqati'u tauba, tuba kuma ba za ta kare a yanke ta ba, hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha, har sai rana ta bullo daga yammacinta, daga wurin haduwarta. To saboda haka kenan wannan hadisi ma ya tabbatar da cewa hijira tana nan har zuwa tashin alkiyama, har lokacin da alamomi manya na tashin alkiyama za su bayyana, to hijira tana nan. Duk lokacin da baka ji daɗin wuri ba game da addinin ka, to ya kamata ka tashi ka bar wannan wurin, ka je wurin da za ka samun dama da yanci da walwala, ka yi addini, ka bauta ma Allah subhanahu wataala, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi karatun Qur'ani, ‘ya'yanka su je makaranta, a koya masa addinin musulunci da kyau, su fahimci addinin Allah ta'ala, su san wane ne Allah mahaliccinsu, wane ne annabin Allah da Allah ya aiko masu, me wani littafi ne, mai darajar shi, mai kima shi littafin da Allah ya saukar da shi ga annabi. Dan ka zanna wurin da 'ya'yanka ba za su samu haka ba, to ya kamata ka tashi ka bar wannan wurin, ba wurin ƙwarai ba ne. Allah ya sa mu dace. Falamma istaqarra, malam ya ce lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbata bil Madina, a cikin garin Madina, Allah sallallahu alaihi wasallama da ya so Madina, abubuwa guda uku ya mai da hankali wurin yinsu. Abu na farko shine gina ma iyalin shi wurin zama. Abu na biyu shine gina masallaci. Abu na uku kuma shine haɗin kan mutanen gari. Muna ganewa ko? Su ne abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da hankali gare su, wurin da za a zauna da iyalin shi. Aka gina mai ɗakin shi da ɗakin imatan shi. Sa'an nan aka zo aka yi masallaci inda za a bauta ma Allah subhanahu wataala. Masallaci ya zamanto shine masallacin da ake sallah, nan ne wurin shari'a, kuma nan ne makaranta inda ake koyar da mutane, kuma nan ne ɗakin taro. Duk wani taro da za a yi wanda zai kawo ma gari, ya kawo ma addini ci gaba, to na ake cikin masallaci. Saboda masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam matattara ce babba, complex ce babba, komai akwai ciki, komai an tattara. Akwai masallaci, a yi juma'a ciki, a yi salloli biyar ciki, a yi shari'a ciki, a yi alƙalanci ciki, a yi tarurruka ciki. Ana ake kulla jihadi fi sabilillah, ana ake ɗaura tutar jihadi, ana ake ba da shawaran dawa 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 za su taya wurin jihadi fi sabilillah. Sannan manzo Allah ya zo ya haɗa kan mutanen gari, musulmi da wanda ba musulmi ba, ya ce ku zo mu haɗa kanmu. Gari dole sai da haɗin kai zai ci gaba.
Idan ya zamanto gari babu haɗin kai, kamar yadda yawancin garuruwan mu suke, ba mu da haɗin kai, ba mu da kishin kanmu, kowa sai dai kishin kan shi yake, to babu ci gaba a cikin wannan garin. Gari babba, ka samu babban gari, ba wani babba da ake saurara ma, saboda shi ma babban takan shi yake, ba ta al'umma yake ba. Da in yaje wurin da ya kamata a saurare shi, to buƙatar shi za a kaiwa, ba ta gari ba, ba ta al'umma ba. To babu haɗin kai kenan. Manzo Allah sai ce ku zo mu haɗa kanmu. Ya ce ku Yahudawa ku zo, da mu da ku da al'umma guda ce, duk gari ɗaya muke zaune. Na zo na iske ku cikin nan garin, ba ku addini na, ba ku ku zani ba, ku zanna cikin gari na, ku je ku yi addinin ku. Duk wanda ya taba ku, mu ya taba, saboda ku yan gari ne. Duk wanda ya taba mu, ku ya taba, saboda mu ma yan garin ku ne. Duk alherin da muka samu tare da ku, duk wahalar da za mu samu tare da ku, haka kuma duk alherin da kuka samu tare haka. Kan wanda ya taba ku, kuma ka ku taba kowa, ku je ku yi addinin ku, mu ma mu yi addinin mu. Aka zo aka rubuta takarda, suka riƙe guda, shi wanzu Allah ya riƙe guda, sallallahu alaihi wasallam. Aka yi yarjejeniya ta zaman lafiya, saboda gari ba yadda za a yi ci gaba in dai mutanen garin ba su da haɗin kai, mutanen garin ba su junansu, ba su taimakon junansu, ba su kishin garinsu, to ba inda gari za a yi tafiya. Ko ka zo ka iske ci gaba, to ci gaba mai gina rijiya ne. Yana ce ma ya ci gaba amma ƙasa yake ta yi. Yana ci gaba amma ba ka ganin shi, sai ka leƙa wani ce na'am, ce na aza ka ta ce ina ciki. To ina ci gaba yake? Ka yi ƙasa. Ci gaba da ake so a ganka ka yi sama, ka hau jirgin sama za ka taya Saudiya. Umira, sai aka umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam bi baqiyati shara'il Islam, da ainihin sauran shari'o'in musulunci gaba ɗaya. Mithlu zakka, kamar zakka, sai da aka shekara 2, sai da komai ya tabbata, sai da manzo Allah ya shekara 2 cikin garin Madina, sa'an nan aka ce ayi zakka. Wasawm, haka nan ma azumi, shi ma dai bayan shekara 2 aka farlanta shi. Wal hajj, da aikin hajji, duk bayan an hijira. Wal adhan, da kuma kiran sallah. Domin kiran sallah alama ce daga cikin alamomin musulunci. Idan ka zo gari ka ji kiran sallah na tashi kamar garin Maradi, to ka san garin musulunci ka shigo. Ka ji na wani na karewa, wani na farawa, shi ma yana karewa, sai ka ji wani ya ɗauka. Da ba shi kiran sallah sanar da mutane ne cewa lokacin wannan sallar da ake kira yayi, saboda kowa ya shirya, kowa ya niyya, ya ƙoƙari ya gangaro masallaci domin ya kwashi lada wurin Allah subhanahu wataala. Wal jihad, da kuma jihadi, shine fada da kafirai, fada da arna, waɗanda suka takule ko waɗanda suka kawo maku hari ko suka ce ba za ku yi addini ba, fada da su sai ake ce ba jihadi. Wal amru bil ma'ruf, wal amri bil ma'ruf, da kuma umarni da aiki mai kyau, ma'ana wa'azi kenan. Wannan anil munkar, da kuma hana mutane daga abin da baya da kyau, wa'azi kenan, nasiha kenan, tunatarwa, karantar da mutane addinin musulunci. Wa gairi zalika, da wani wannan, min shara'il Islam, daga ainihi shari'o'in addinin musulunci, ma'ana da sauran shari'o'in addinin musulunci, a hankali a hankali aka zanki shar'anta su ga al'umman musulmi. Bayan an hijira an dawo ina? An dawo Madina. Kaga ya nuna addinin musulunci bin shi ake mataki mataki ana koyo, kamar yadda kai ma mataki mataki kake bin shi kana koyon shi haka sani, rana ɗaya ba za ka iya sanin shi ba. To haka aka mataki mataki ana yin wannan. In mutane sun saba sai a kawo ta ibada a ce ita ma a yi ta, in an saba da ita kuma sai a ce to ga wata. Haka har dai addinin musulunci ya kammali gaba ɗaya. Akhadha ala hada, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe akan haka 10 sinin, shekaru 10. Bayan ya hijira shekara 10 ya garin Madina, ana karantarwa, ana bauta Allah subhanahu wataala, ana wayar da kan mutane game da addinin musulunci. Wa tufiya Annabi alaihi salatu wassalam, Allah ya karɓi rayuwar shi, salatullahi wasalamuhu alaihi, tsiran Allah da amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi. Wa dinuhu baq, Alhali kuma addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan. Ma'ana ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wafati, ba barin addini aka yi ba, ci gaba aka yi da shi. Wa ba'dahu al-khalifatu Siddiq. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, khalifa Abubakar Siddiq shi ya karɓi shugabanci, yayi koyo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bi koyarwa da karantarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi shekaru 2 da yan watanni, Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwar shi. Kaga kenan ba bar addini ba, an ci gaba da yin shi. Wa hadha dinuhu, malam ya ce wannan shine addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La khaira, kuma babu wani alheri illa dallal ummata alaihi, face sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna ma al'umma wannan alherin. Duk wani abu da ka sani alheri ne na addini ko, to manzo Allah ya koyar da shi, ya gwada ma kuma ga yadda za ka yi shi. Me yasa? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama malamin duniya ne. Duk wani abu da zai zama alheri gare mu, in mai za mu samu lada, to babu shi face sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gwada mu shi, ce kun ga nan ku yi. Wala sharra, kuma babu wani sharri illa hazzaraha min, face sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da al'ummar shi daga wannan sharri. Duk wani abu da zai kai mu a jahannama, ya kai mu wutar jahim, wutar sa'ir, wutar sakar, wutar laza, ya kai mu cikin bala'in duniya da lahira, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka shedin ku ku aikata shi, kan ku yarda ku aikata wannan abu. Wal khairu alladhi dalla alai, alherin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ma al'umma shi at-tauhid, shine kadaita Allah da ibada, shine babban alheri. Kuma duk wani alheri cikin sheki. Duk wanda bai kadaita Allah da bauta ba, ya haɗa wasu alloli yana bauta masu, mutane ne ko aljannu ko duwatsu ko ruwa ko wuta, to wannan mutumin yana kan bala'i da sharri, Allah ya kiyaye. Haka tauhidi shine alheri. Ka tsaya ka kadaita Allah da duk wani abu wanda yake ibada ne, kakka ba wani Allah haƙƙin Allah subhanahu wataala ko mun kankance shi. Wa jami'u ma yuhibbuhu Allah wa yarda, da kuma dukkanin abin da Allah yake so wanda kuma Allah ya yarda da shi, to shine alheri. Ma'ana sauran ibadodi da duk zakai gaba ɗaya, na farilla ne ko na nafila ne ko na mustahabbi ne, dukkan su gaba ɗaya suna shiga ƙarƙashin alherin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da al'ummar shi. Wa sharru, sharri kuma alladhi wanda hazzaraha anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar da al'ummar shi daga gare shi, ashirku, shine shirka da Allah. Domin shirka shine babban bala'i. Ka haɗa wani Allah subhanahu wataala da bauta, ka bauta ma Allah kuma ka jawo wani ka ce shi ma yana da haƙƙi, duk girman shi bawan Allah ne, kakka haɗa shi da Allah subhanahu wataala. Duk lokacin da mutum ya shirka, to ya rusa ayyukan Allah gaba ɗaya. Ya ce Allah bai iya ba, ya ce Allah ba shi ke rayawa ba, Allah ba shi ke kashewa ba, ya ce Allah ba shi ke badawa ba, Allah ba shi ke hadawa ba, Allah ba shi ke ɗorawa ba, Allah ba shi ke ajewa ba. Hazmun lirrububiyya, wato kana rusa rububiyya, aikin Allah subhanahu wataala. Wa tanaqqusun lil uluhiyya, sa'an nan kuma kana rena, kana kaskantar da Allancin Allah subhanahu wataala, cancantar shiga bauta, kana cewa bai kamata ba, ba shi kada ya kamata a bauta ma ba. Alhali duk wani mai girma Allah ke ɗauke da shi, duk wani mai matsayi mai ɗaukaka Allah ne ya bashi wannan. To don me za ka bauta mashi alhali Allah ya bashi wannan abu? Ka aje shi, in Allah ya ce ka girmama shi, ba shi girman shi da matsayin shi, amma kada ka yarda ka ɗauki aikin haƙƙin Allah ka bashi. Yana nan mai matsayi kamar malami, duk wanda ya rena malami ya rena Allah da annabi. To amma garin girmama malami kakka bauta mashi, yana nan da girman shi da darajar shi, cewa al'umma ba mai daraja kawai malami. To a tsaya daidai ba shi daraja, a tsaya wurin darata shi, A ba shi girma wanda ya dace da shi. Yana da girman da ya dace da shi, sai a tsaya nan wurin. Allah yana da girman da ya dace da shi, sai a wuce. To amma garin cewa malam bai kamata a bauta mai ba, to kuma kakkare na malam. Domin duk wanda ya rena malamin Allah, to Allah ya rena. Duk wanda ya rena Allah kuma kaga shikenan, kashin shi ya bushe, ya shigo ku ya mutu ya lalace. Dan haka malam girmama shaki, haka wali, haka shehi, duk wani mai matsayi mai daraja girmama shi ake daidai girman da Allah ya ce a bashi. Ana wucewa to shikenan an bata. To kakka wuce iyaka garin girmama wanda Allah ya ce ka girmama, kuma kada ka sha baya garin ɗaukar haƙƙin Allah, tsoron kakka ba shi wannan haƙƙin, kakka ja baya ka lalace kuma ka rina shi. Haka zan ki gaya mai waɗansu ɗumuma da ba su dace ba, ba a haka nan. Allah ta'ala ya bayyana mana girman malamai cikin Alkur'ani mai girma. Manzo Allah ma duk ya gaya mu sallallahu alaihi wasallam, duk sun ce mu ba su girma, kan mu rena su, kan mu wulaƙanta su. To shine shirka da Allah subhanahu wataala. Sannan kuma shirka da Allah ta'ala wato mummunan zato ne ga Allah. Kamar kana cewa Allah bai iya yi shi kadai, dole sai an hada shi da wani. Su zannin bi rabbil alamin, mugun zato ne ga Allah mahalicci. Ka san mugun zato ko? Yawa, shine ka zanki tunanin anya a iya ma kaza, anya ba sai da kaza sai da kaza ba. Kamar mutum ne ya ce ma ya baka kaza, sai ka zo kana shakku, anya ba sai na gama shi da suwana suwana sun mai magana ba. Shi ya ce zai ba, to Allah shi ya ce zai maka shi kadai. Ina waɗannan suke lokacin da kake cikin cikin mahaifiyarka? Ya baka ruwa, ya baka abinci, ya baka iska, ya baka wurin kwanciya, ya baka wurin wasa, duk cikin wannan ɗan kuncin wurin. Dai ina suke? Sai da ka zo duniya ka hito cikin wannan sararin, a can ya taimake ka, a nan dami ba zai taimaka ma ba. To mugun zato kenan. Duk wanda ya mugun zato ga Allah subhanahu wataala, to sai shirka da Allah. Allah ya kiyaye. Wa jami'u, da kuma dukkanin ma yakrahuhu Allah, abin da Allah subhanahu wataala baya so, wa ya bahu, abin da Allah yaki, shi ake ce ma sharri. Abinda Allah yake kin shi, Allah yana kyamar wannan abin, to sharri ne. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar da al'umma da gare shi. Ba'athahu Allah, Allah ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ila nasi kafa, ya zuwa mutane baki ɗaya, kowa da kowa, da Larabawa da bakakin fata da jajjayen Turawa, gaba ɗayansu, dukkansu gaba ɗaya Allah ya aiko manzon Allah zuwa gare su. Iftarada ta'atahu, kuma Allah ya wajabta biyayyar shi ala jami'i thaqalain, akan dukkanin masu nauyi guda biyu, halittu guda biyu, aljinni wal ins, aljannu da mutane. Wa dalilu, dalili akan wannan, qauluhu ta'ala, shine maganan Allah mai girma da ɗaukaka, qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Kace ya ku mutane, lalle ni ma'aikin Allah ne zuwa gare ku kaf ɗinku. Wa kammala Allahu bihi din, kuma Allah ta'ala ya cika addini da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa dalilu, dalili shine qauluhu ta'ala, faɗin Allah subhanahu wataala, fala takhshawhum wakhshawun. Allah ya ce kar ku ji tsoron su, ku ji tsorona. Al yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na cika muku addininku. Wa atmamtu alaikum ni'mati, kuma na cika muku ni'mata ta addini. Wa raditu lakum al-islam dina, kuma na yarje muku musulunci ya zama addini. Wa dalilu ala mautihi, dalili akan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qauluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala da ya ce innaka mayyitun, lalle kai ba yaki sallallahu alaihi wasallam mai rasuwa ne. Wa innahum mayyitun, kuma lalle su ma masu mutuwa ne. Thumma innakum yawmal qiyama, sa'annan lalle ku ranar alkiyama, Inda rabbikum, a wurin Allah malicinku, takhtasimun, za ku yi husuma, za ku kai ƙarar juna, za ku yi shari'a da juna ranar alkiyama. Ka kai ƙoƙari ka tayi lahira ba tare da ka tai da haƙƙin kowa ba, ko na uwayenka kakka yarda ka tai da shi, ko na matanka matanka, ko na 'ya'yanka maza da mata, ko na 'yan uwanka ƙannanka ko yayinka, ko 'yan uwan mahaifanka, kakka yarda ka tai da haƙƙin kowa, ko mutanen gari, ko makwabcinka, ko abokan hada-hadarka, kakka yarda ka tai da haƙƙin kowa. Ba ka bar ranar alkiyama duk mai haƙƙi kanka sai ya shaƙo ka, sai ya ciwo kwalarka. Ko kana da kwala ya baka da kaya ga jikinka, to zai shaƙo ka. Ce ma Allah, wannan mutumin ina bin shi haƙƙi. Yana karewa shi ma wani ya shaƙo shi ya ce ni ma yana bin shi. Wurin Allah subhanahu wataala sai an yi husuma, sai an yi shari'a ranar alkiyama. Kuma duk shari'ar da aka yi duniya ba ta yi ba, ba a yi ta da kyau ba ko? Can sai an yi ta da kyau. Duk shari'a da aka ba da ci hanci, aka gwada isa, aka gwada kasaita, aka gwada wani abu, kuma alhali an gwada wannan abun ne da a yi rashin gaskiya, to Allah ta'ala duk shari'o'in zai karanto ma mutane su ce ba ta yi ba sai na saki. Kai da ke da gaskiya aka ce baka da gaskiya, saboda haka yau na baka gaskiya. Kaga ai gara a yi ta nan, a yi ta a ƙari nan, domin ta duniya mai sauƙi ce, wahalar ta mai ƙarewa ce. Wannasu idza matu, mutane idan suka mutu, yub'athuna, za a tada su. Bari mu tsaya haka. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ka yafe mana, Allah ka sa mu gyara. Na'am malam.
Maganar da yake zaune gidajen mahaifansa.